Kar mutum ya yi jinkirin tuba da komawa zuwa ga Allah har a zo a cin shi. Kar mutum ya yi jinkiri, Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe matuƙar mutum bai shiga gargara ba. Amma jinkirin tuba, cewa zan gyara, cewa zan tuba, malam mai Ahalari ya ce alama ce ta taɓewa, alama ce ta shafewar basirar mutum. Ita rayuwar ba a hannunka take ba, balle ka sa lokaci ma wani abun da ya kamata a ce za ka yi, musamman tuba. Musamman tuba, baka san yaushe al'amarin Allah zai cin maka, baka san yaushe ba ne. Inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah kaɗai ya kaɗaita da ilimin tashin alkiyama. Yaushe za a yi tashin alkiyama? Mala'ika Israfil, wadda shi zai busa ƙahon da za a yi tashin duniya, shi ma bai san yaushe za a yi tashin duniya ba. Mala'ika Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Allah shi kaɗai ya kaɗaita da yaushe za a yi tashin duniya. Wa yunazzilul gaitha, sannan Allah shi kaɗai ke da cikakken ilimi akan ruwan sama, saukarsa da duk abin da ya shafe shi. Ba a gina shi akan alamu ko hasashe ba, shi yake saukar da ruwan sama. Idan yau za a yi ruwa, lita nawa zai zuba a garin nan? Allah ya ce shi kaɗai ya sani. Masu hasashe su ma za su iya faɗan lita nawa. Idan aka yi ruwan, lita nawa za a tsare a yi amfani da shi, lita nawa zai sauka a ƙasa? Allah ya ce ni kaɗai na sani. Wadda aka tsaran, lita nawa za a sha, lita nawa za a yi wanka da shi? Allah ce ni kaɗai na sani. Wadda aka tsaran, lita nawa za a yi abinci da shi, lita nawa za a yi wanki da wanke-wanke da shi? Allah ya ce ni kaɗai na sani. Akwai wadda isa ya faɗi haka? Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kaɗai yake da sani, ilimi game da jaririn da yake cikin cikin mahaifiyarsa. Ba ana maganar namiji ko mace ba. A'a, namiji ko mace ko likita bai iya ganowa ba. Annabi ya ce randa ciki ya cika wata 4 a cikin mahaifiyarsa, Allah kan turo mala'ikan da aka wakilta akan mahaifa. Zai zo kan jaririn, ce ya Ubangiji, wannan yaro namiji ne ko mace? Allah ya ce mishi namiji ne ko mace ce. Arzikinsa, Allah ya ce rubuta mishi biliyan kaza. Ajalinsa, Allah ya ce rubuta shekara kaza. Shaƙi ne, nagartacce ne ko na banza ne, duka a rubuta. Kaga kenan ko da ba a iya gano ɗa namiji ne ko mace ta hanyar scanning, ai shi mala'ikan ya san namiji ne ko mace. To ba maganar namiji ko mace ba, shi ɗan shi wane ne? Ɗan kasuwa ne? Ɗan siyasa ne? Lecturer ne? Manomi ne? Mai kiwo ne? Ɓarawo ne? Akwai asibitin da za a je a yi scanning a gane wannan? Shi yaron a ina zai yi firamarensa? A ina zai yi secondary school ɗinsa? Zai yi jami'a ko ba zai yi ba? Nan ma idan an je TH za a gane? Allah ya ce to ni na kaɗaita da wannan ilimi. Yanzu yadda muke nan, wane ne lokacin da mamarsa ta haife shi ta yi tunanin haka zai zama? Babu. Jama'a mun fahimta? Allah shi kaɗai Yake da wannan ilimi. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Allah ce ba wata rai da ta san me za ta yi gobe, ma'ana me gobe zai faru da ita. Akwai wanda ya san? Gobe war haka, gaya mana me za ka yi, me zai faru? Sai Allah. Sai Allah. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ce kuma ba wata rai da ta san a wani gari za ta mutu, ko akwai? A wajen ajalin nan Allah kan rubuta wa mutum za a karɓi ransa ne tsakanin Bauchi da Alƙaleri. Sai ka samu yana rayuwa ne a Kano ko a Kaduna ko a wani go. Idan ajalin ya zo sai ya biyo hanya, sai a je a ritsa da shi a wannan wajen.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ashe yaushe mutum zai mutu, a ina zai mutu, ilimi ne da baya hannunsa. Wadda ya yarda waɗannan gaɓoɓi haka suke, ya ce bari ya jinkirta tuba sai lokaci kaza, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Saboda haka mu gaggauta tuba zuwa ga Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Allah ce ku tuba zuwa ga Allah dukanku akan duka laifuffukanku domin ku rabauta. To wannan ga mai jin faɗa, mai jin wa'azi, mai jin gargaɗi, shi yake aiki da shi. Sai kaga ya zo ya gama da rayuwar lafiya, wadda bai ankara ba, sai dai ka ji yana cewa da kaza da kaza, abin da Allah ya ta ambatawa ke. Ya ce da ya yi kaza da kaza, da ya yi kaza da kaza, da ya yi kaza da kaza. A lokacin kuma duk wannan da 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 ɗin bai zai mishi amfani ba. Allah ya samu dace.
آمين.
Mun kwana ƙarshen aya ta 61. Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 62. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shine mahaliccin komai da komai. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Kuma Allah shine wakili akan komai. Tarkashi shi ya halicci komai kuma shi yake kula da komai. Allah bayi da buƙatar idan ya baka wani abu a ce ya cire hannunsa akan abu. Zai kula da kai, in ya baka ɗa ya kula da ɗa. Yaran da ɗan baya hannunka yana hannun wani, zai ci gaba da kula da shi. Ya kula da kai, ya kula da 'ya'yanka, ya kula da dabbobinka, ya kula maka da dukiyarka, ya kula maka da lafiyarka, ya kula maka da duk abin da rayuwarka take buƙata. Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shine mahaliccin komai komai. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun.
والله خلقكم وما تعملون.
Allah ya ce ni na halicce ku da abin da duk kuke aikata. Wanda ya kera ka, kai ka kera mota, shi yayi motan ko ba shi ba? Shi wayarin aka maka, aka kunsa maka basira da baiwa, kai kai. Yanzu da wadda ya yi jirgi da wadda ya yi wadda ya yi jirgi, wa fi burgewa? Wadda ya wadda ya yi. Haka ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Duk abin da kuke a rayuwa, Allah ya ce ni na yi kayana.